Duk duniya shugaba alaihi salatu wassalam ba ƙaidi a tare da shi. Allah ya bashi kyakkyawan zati wanda wannan zatin sai da ya zamanto wa'yanda ma za a samu labarin wannan zatin a gurinsu ƙayyadaddu ne kuma tabbatattu ne. A ce sai da Aisha, Sayyidi Abu Huraira, Ummu Ma'bad, Mu'arridu ɗan Ma'aiki, Khuraimu ɗan Fatiku, Hindu ɗan Abi Halata, a Hakimu ɗan Hizam, da Sayyida Ummu Ma'bad na faɗe ta, da limamin su Sayyidina Ali. Waɗannan da waɗansunsu su ne waɗanda aka ji labarin siffofin zatin annabi a tare da su. Ita kanta su siffofin jikin nasa, Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya shi ne domin yankewa bayi hanzari, domin shi ne muradin Allah, shi ne muhallin nazarin wanda kakanninmu sufaye abinda suke gaya mana kenan. A cikin duniyar bayi Allah shi yake kallo. Duk motsin da za a yi, Shehu Yusuf Nabahani yana cewa na'am anta makhluqun wa lasta bi khaliqin walakin lakar rahmanu qad wakala al-amra. Tabbas kai bawa ne, ba kai ne Allah ba, amma sai dai duniyar kullawa da kwancewa tana hannunka. Idan ka yarda Allah ya yarda, in baka yarda ba Allah ma bai yarda ba. Shehu ya ce habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya wa a'ta wa nayyafa. Annabi kadai ake yi wannan yabon. Allah ya bashi, da ibashi sai ya ninka abin da ibashi na farko, ya ninninka shi ba a san adadi ba, sai ya kuma bashi. Karewa ma sai ya ɗauki zatinsa sai ya tafi da shi hadratul aliya.